Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da yammacin yau, wato Laraba ta bawa ranar samu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan fili namu mai tarin albarka, wato filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi wato daga wannan gida namu mai tarin albarka na Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa Muke Magana. Yau ma cikin yardar Allah gashi mun sake hallara a wannan zaure mai albarka, inda za mu ci gaba da tattaunawa akan abubuwan da suka kamata a ce wato an ja hankalin al'umma, an ja hankalin gwamnati, an ja hankalin dukkanin wasu masu ruwa da tsaki dangane da irin maudu'in da muka zaɓa ko muka ɗauka za mu yi magana da shi, wanda mafi akasari dukkanin abin da kuka ga mun tattauna a cikin wannan fili namu mai albarka, wato muna tattauna shi ne bisa wato sahalewa da amincewa na al'umma da suke buƙatar a yi musu ƙarin haske ko a wayar musu da kai ko a kirawo hankalin hukuma domin ta kawo ɗauki a wasu ɓangarori da dai makamantansu. Yau ma kamar kullum muna tare da gogaggun 'yan jarida da tsofaffi da kuma masu tashi masu tasowa wanda za mu gabatar da shirin da su. Na farko akwai Malam wato Awwal Muhammad Suleiman, sai in ce shi ba tsohon bane, matashi mai tashi.
Yawwa, ai shi yasa da kika ce gogaggu na ne baya da kike tsaya dai matashin.
To alhamdulillah, barka da shigowa.
Barka da yamma masu kallon shirin Ina Muka Dosa, barkanmu da yamma.
Sai kuma yayana Malam Hamisu Isa Sharifai, gogaggen edita, gogaggen ma'aikacin jinya, gogaggen dan gwagwarmaya, duk dai ga nan mukaman nasa da dama da yawa. Barka da shigowa.
Hajiya, barkanmu da sake saduwa a wannan fili mai tarin albarka, wato filin Ina Muka Dosa.
To alhamdulillah, insha Allah ko yau za mu lalubo inda muka dosa din kuma za mu samu mafita insha Allah. Duk da dai na ce yana da mukamai da yawa, amma dai yau a gogaggen dan jarida yake akan fannin da zamu kenan, zai mana sharhi akan al'amuran yau da kullum. Sai kuma ɗaya yayan nawa, yayan mu gaba ɗaya, Alhaji Bello Sani Galadanci.
Hajiya, barka da wannan lokaci, Allah ya ba mu sa'a.
Amin dan arzikin Annabi da Alkur'ani. Sai kuma wato jagora, ko kuma in ce madugu uban tafiya, Malam Abdulkarim Muhammad, yana nan daga gefe yana kallon yadda muke gudanar da wannan al'amari insha Allah, kuma gudunmawarsa za ta zo a cikin shirin kafin nan, kafin manaɗe na baku wannan tabbacin. To maudu'in da muka ɗauka za mu yi magana a kai yau shine bayan kiraye-kiraye na waya da na saƙonnin karta kwana da kuma saƙonni ta wato kafafenmu na sada zumunta cewar ya kamata wato a duba maganan nan ta harkar nan ta tsaro, wanda a turanci ake ce da ita insecurity, wanda ta zame mana babban ƙalubale a wannan ƙasa tamu, musamman a wannan nahiya tamu ta arewacin Najeriya. Gaskiya a kwanakin baya ana ta murna, ana ta murna, ana ta murna, ana godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala cewar bako ya tafi, ashe ashe shakiyin yana nan alaba bayan gari. To wannan al'amari ya sake tasowa, wanda don haka ne mutane suka buƙaci cewar ya kamata a sake ƙwanƙwasa na kan dukkanin wasu masu ruwa da tsaki a harkar wato harkar tsaro da su ga cewar an zo an sake tattaunawa akan wannan muhimmin al'amari domin lalubo bakin zare. To amma domin mu tabbatar da hujja, mu kuma gaya muku cewar e ba ma mu sai da zakara, cewar buƙata aka yi haka, mun sami wani ko kuma mun sami kira ko kuma saƙo daga wani ƙwararre a fannin harkar tsaro a cikin ƙasar nan, wato Comrade Salihu Ɗan Tata Muhammad daga birnin tarayya Abuja, wanda ya aiko mana da saƙo ta wato faifan bidiyo kamar yadda ake faɗa da kafar sada zumunta ta sadarwa. Saboda kafin mu fara tattaunawa da waɗannan wato 'yan jaridu masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, bari mu je gurin Khalifa mu ji irin abin da daraktan na yake cewa. To da dukkanin alamu kamar al'amarin bai shirya ba. Malam Awal, bari in fara ta kai. Yawwa, muna murna cewar bako ya tafi, bako ya tafi, bako ya tafi, ashe shakin yana nan alaba a bayan gari. Kalmar da ake faɗa da ita ba ta dace in faɗe ta a nan ba, shi yasa na ce bari in saya ta haka a ɗan yi mata kwaskwarima. To me zaka ce dangane da waɗannan abubuwa a 'yan kwanakin nan? Idan misali muka ɗauki jihar Plateau, bayan wancan ibtila'i da ya sami 'yan uwanmu a garin Uromi, tunda duk harka ce ta rashin kyakkyawan tsaro, muka zo nan kuma garin Bokkos nan a Jos, ana murna abubuwa sun lafa, komai ya dawo daidai, sai ma gashi fitina ta sake tasowa, harkar kalubalen tsaro ta sake tasowa. Gashi gwamnan jihar Borno da bakinsa a cikin wani taro da aka yake faɗa, yake cewa to al'amarin fa sai an sake tashi tsaye, sai an yi kamar ana yi. Me za ka ce dangane da wannan harka da ta sake dawo mana?
To a farko Hajiya, sun ce alhamdulillahi.
Ala kulli halin.
Abin da yasa zan ce alhamdulillahi shine duk halin da ka tsinci kanka ka gode wa Allah.
Allah sai ka samu sassauci.
Allah sai ya taimake ka ya kawo maka sauƙi.
Insha Allah.
Amma maganar gaskiya, duk wanda yake bibiyar kafafen yada labarai kuma yake da jama'a a yankunan Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, to maganar gaskiya wallahi hankalinsa a tashi yake. Ɗazu da safe sai da na riƙa lalube wai wani labari zan ɗauko saboda kar mu tashi hankali 'yan Najeriya da sassafe. Ki dubi Maiduguri, dama kin bayyana Maiduguri ɗaya, jihar Filato, jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Kebbi. Kin ga kusan daga North East, wato arewa ta gabas, zuwa arewa ta tsakiya, sai kuma arewa ta yamma.
sai North
Dama arewar ai guda uku ce.
Haka ne.
Guda ɗaya ce, amma a siyasance an raba ta gida uku. To kowane yanki rashin tsaro ya kai makura. A jihar Borno, gamna da bakinsa ya fito ya bayyana cewa kusan fa yanzu jiha tana nema ta kwaci. 'Yan ƙungiyar ta da ƙayar baya na 'yan ta'adda na Boko Haram sun ci gaba da kafa sansanoni kuma sun fara karɓe yankuna a daidai lokacin da shugaban ƙasa ya sa ƙafa ya fita. Ban sani ba shi ya wakilta mataimakin shugaban ƙasa ko shi ya tura shi, shi ma ya sa ƙafa ya bar ƙasar. A daidai lokacin da shugaban majalisa yake karɓar tuhume-tuhume daga ciki da wajen ƙasar dangane da alaƙarsa da 'yar majalisa mace, wadda Kwata-kwata 'yan majalisa a zauren gaba ɗaya ba su kai, ina ganin tara ne ko huɗu, ina ga waccan majalisa ce suke so tara, yanzu raguwa suka zama su biyar.
tashi.
A daidai wannan lokacin yankin arewacin Najeriya, inda nan ne banki na ƙuri'a, to nan ne kuma ya zama cewa an iya zargawa mutane 52 igiya a wuya a jihar Katsina. Asabar da Lahadi aka kwana ana yi, babu wanda ya ce Uffan.
Uffan.
A jihar Kebbi, Lakurawa suka buɗe wa 'yan sa kai, wato 'yan vigilante, wuta saboda sun je sun karkashe mutane, sun koro shanayensu, suka zo suka yi musu kwantan bauna shanunsu, kar na yi gwaranci, suka zo suka yi musu kwantan bauna suka halaka su.
masu taimako. Shanu.
Bayan nan jihar Zamfara, dama a wancan satin an halaka 'yan su jami'an tsaron sa kayan ƙato da gora. To sai kuma ga wani labari na cewa an kashe mutum shida, an kwashi mutum 52 a ƙaramar hukumar Tsafe. To hajiya, abin shine duk ɓangaren da ka duba a ƙasar nan yanzu, babu wani ɓangare a arewacin Najeriya da hankali yake kwance. Idan kika dawo jihar Kano, masu kwacen waya suna nan suna cin karensu babu babbaka. Su wane ne suke da ikon ba da tsaro? 'Yan sanda ne. 'Yan sandan nan, gwamnan jihar bai isa ya ce ya ba wa a inspector 'yan sanda na kwamishinan 'yan sanda na jiharsa ya ba shi umarni cewa ga abin da zai yi ba. Da 'yan sanda da sojoji suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya. A haka kuma jihohin nan 19 na arewacin Najeriya, a haka muke raye yanzu. Ba mu sani ba shin mu ne da jihar, mu ne da 'yancin kanmu, ko kuma a'a waɗansu ne da 'yancinmu. To wannan shine halin da ake ciki a Najeriya a yammacin yau Laraba, ko in ce arewacin Najeriya, tunda lamarin nan dai arewacin Najeriya ke raraka.
Haka ne. To, alhamdulillah ala kulli halin. Masu kallo, za ku zame mana alƙalai kuma shaida, kuma daga ƙarshe za mu buɗe layin waya domin mu ji irin ta bakin ku, wato gudunmawa da kuma shawarwari da za ku bayar dangane da yadda za a lalubo bakin zaren da kuma samo mafita, wanda kuma muna fatan ma insha Allahu kuma bayan mun karkare wannan shiri a ranar Juma'a, in Allah ya ara mana rai da numfashi, za mu gayyato waɗanda suke da ruwa da tsaki, musamman ma akan harkar wato dabanci ɗinnan, shi ma da ya dawo duk a cikin ƙalubale ne na tsaro da kwace-kwacen waya ɗinnan a cikin wannan gari namu mai tarin albarka, wanda da rana tsaka zaka ga ana kai wa mutane farmaki. To amma na ga daga dukkanin alamu kamar wato wannan rahoto namu na Comrade Salihu Ɗantata Mahmud, masani akan harkokin tsaro daga Abuja, ya yi kuma ya yi daidai. Insha Allahu Malam Khalifa zai sako mana. Idan muka saurari abin da ya ce, sai kuma mu dora da wannan tattaunawa tamu dangane da wato abin da za mu ji daga gare shi. Malam Khalifa.
Bisa ga maganan da gwamnan jihar Borno ya yi, wato Baba Gana Zulum, da kuma abin da ke faruwa a Bokkos a Plateau, yana nunin cewa an dan yi sakaci, saboda in mun ka duba arewa maso gabashi, maimakon a ce wai Boko Haram ya zamanto abin tarihi, to sai gashi gwamna Dungun, wanda yake shine chief security officer, ya hito yana wannan maganan. To ya kamata shugaban kasa wanda ke da urumin tsaro ya kara gyara tsarin. Muna da runduna ta bakwai, muna da theater command, muna da Joint Task Force a Maiduguri, amma duk da haka akwai garuruwan da Boko Haram sun ka dawo. A fifita ɗaukan leken asiri, sannan a fifita wannan haɗin gwiwa na sojan sama, na kasa, 'yan sanda da leken asiri, da kuma kafa rundunoni na musamman garuruwan da ake ganin Boko Haram din sun ƙwace, saboda mai wasu lokuta a zo a ce an tafi reinforcement, an dawo an sake kwasan mutane, shi ke kawo wannan. Amma an ka kafa rundunoni na musamman, to yakan sa su kara gudu, saboda lokacin da su Boko Haram din za su kawo hari, za su gane cewa akwai rundunoni na musamman a wannan wurin. Sannan fiye da hakan, na Plateau, a maganan ne na mutanen da ke zaune gari ɗaya ake faɗa da juna, wanda za a ce tsakanin Fulani da wasu mazaunin wurin, to a su ma da Special Task Force da kuma runduna ta uku na sojoji da sauran jami'an tsaro, a tabbatar su ma an ɗau salo an kafa su a wannan wuraren da ake wannan faɗan, saboda me in ya tashi a samu a kauda. Ina ganin su ne mafita, amma duk wani matakin da za a ɗauka, idan ba wai an kasa rundunoni musamman ba, ba zai aihuwar da ɗa mai ido.
Ta muna godiya, Comrade, da wannan wato faifan bidiyo da muka samu ka turo mana dangane da wato kalubalen da ake fuskanta a wannan ƙasa tamu na tsaro, musamman ma a wannan yanki namu na arewacin ƙasar nan. Malam Hamisu Isa Sharifai, ka ji abin da Comrade Salihu ya faɗa a matsayinsa shi na wato ƙwararre a fannin tsaro, har yake ma ba wa gwamnati shawarwari na irin abubuwa ko reinforcement ko ake cewa da kalmar da Turanci ta ɗan kubuce mu, da za a ƙara ƙarfi da ƙaimi wajen ganin an kawo ƙarshe ko an daƙile wannan harka ta tsaro. Me za ka ce dangane da wannan bayani nashi?
To, wannan harka ta tsaro abu ne da ike ya addabi kowa. Tun ana ganin ga hanya an ɗauko za a yi maganinsa, to yanzu kuma lamarin ya zo kamar ma za a ce hukumomin tsaron sun gaza.
Wato ana kukan targaɗe kenan, sai kuma karaya ta
Sai karaya. To, kamar yadda ake cewa wai da yadda kika faɗa kai cewa wai bako yana bayan gari, ai bako yanzu gashi ma a cikin gari, a tsakiyar gari. Kamar yadda kika faɗa, yanzu cikin garin nan yadda ake yan daba da masu kwacen waya, aikin ganin wannan shi kansa wani sabon tsari ne, domin abin ya zama hawa uku. A cikin gari kana fama da masu kwacen waya, kana fama da 'yan daba, a waje can kana bayan gari kana da 'yan dabar daji masu ɗiban mutane da lakura ɗinnan da sauransu, can kuma ga ka da 'yan Boko Haram. Wannan bala'in ya wuce misali. Gwamnonin kuka suke yanzu. Gashi shi yadda ya gaya mana, gwamnan Borno ya ce abin ya kusa ya fi karfinsa. Na Katsina abin da ya faɗa kenan kwanan nan. To sai ki ga gaba ɗaya tsarinmu na harkar tsaro da sojoji da 'yan sanda ba daidai yake ba, sai an sake yadda ake hangen za a yi maganin Boko Haram, shi ma sai an sake. Boko Haram, na faɗa, na sha faɗa, ba fa magana ce ta Gardawa sun taru sun yi ƙarfi, suna da bindiga sosai. Abu aba ce da Amurka da Faransa suka shirya, aka zo aka dasa mana, kuma har yanzu suke ci gaba da tafiya. Ban san dalilin da yasa gwamnati ba za ta gaya Amerika ba, ba za ta gaya Faransa ba. Me yasa ba za a caje su ba, a kirawo ambasadojinsu a yi musu magana, ya aka haka? Kuma shekarun baya, ko 2023 ko da 22, an kama mutane a abin a Kuwait. Kuwait ne ko inda aka kama mutane mutum huɗu waɗanda suke aiko da kuɗi Najeriya, wanda ake bi ta kan masu POS a raba 'yan Boko Haram. Waɗannan mutane an musu shari'a, an ɗaure su a can. Sannan sun hukumar ƙasar ta yi list na waɗanda suke karɓar wannan kuɗi a Najeriya, an haɗo an turo da shi nan. Tun da aka turo gwamnati ba a faɗi sunan kowa ba, kuma har an kakkama mutane duk kaga ba kowa an saki. To idan harkar nan ta leƙen asiri ce da sauran abubuwa, to yaya za ka ce wai kawai soja da ɗan sanda su maganinsa? Ai dole sai ka bi can tushe ka gano bakin zaren. Kamar yadda wannan sabon shugaban America Donald Trump ya faɗa, kuɗaɗe da yake da USAID take bawa, wannan babbar hukuma ta America wadda take raba kuɗaɗe na taimako da sauransu. To kama abin ai hawa biyu ne: suna bayawa da hannun dama na gudunmawa, sannan da hannun hagu suna kawo wanda zai rusa ku, ya lalata muku ƙasa, ya haɗa fitina. Duk waɗannan rikice-rikice na ƙabilu, na ƙabilanci, na addini, da irin wannan Boko Haram ɗin, duk da irin wannan kuɗin ake yi. Kuma sannan sai ka zo ka ce za ka yi yaƙin da soja, kai kamar yadda Buhari ya so jiragen sama ya so, wa za ka yaƙi Boko Haram da abin nan, ko ɗan dawan daji ka yaƙe shi da Air Force? Ai ba haka lamarin yake ba. Ni na gani ya kamata dai inda gaske gwamnati take yi, ta zauna ta sake tsari, a sake tunani yaya tsarin na tsarin tsaron ƙasar nan zai zama.
Zai kasance.
Amma ba za ta yiwu ba haka kawai daga Fulani masu kiwo zuwa 'yan Boko Haram waɗanda ana ganin gardawa ne, wanda duk ƙarya ne lamarin nan.
A'a, to nawa aka kamo waɗanda suke ba 'yan ƙabilun namu ba, ba musulman ba, da hannu dumu-dumu?
Ko a irin ƙasashen Laraba yanzu kwanan nan a Libya aka kama wani Bayahude, liman ne aka yake limanci yake a ƙasar da wani suna Abu kowane ne, amma sai da aka bincika sai gashi sunansa Ephraim, kuma Bayahude ne. To haka suke kudunduno abubuwa su zo su dasa mana, mu rasa yadda za mu da shi. To amma magana ita ce, wai me yasa shugabanninmu ba sa iya ganewa su san cewa tafiya inda rididi ba zai ba? Muna da hukumomi kamar intelligence agencies ɗin nan, kamar su DSS ɗin nan, kamar su kansu CID da Bureau of Intelligence. Ai waɗannan su ne za su zauna su tsara maka yadda za ka fita daga wannan irin makircin. Harkan makirci ba daidai take da ta yaƙi ba. Sojoji an yi su ne in za ka yaƙi ƙasa da ƙasa. Amma irin wannan na tsaro na cikin gida waɗanda ake biwa ta cikin ofisoshin ambasadoji, waɗanda za su zo su nemi muku daɗin baki lokaci guda kuma suna bunka muku wuta, to fa sai kun bi irin wannan hanyar ta munafunci za ku iya maganin wannan abu. Amma irin wannan abun a ta tura yaran sojoji ana kashewa, sau nawa yaran suna faɗa, sai sun ɗauko hanya za su yi maganin abu sai a ce su tsaya. Saboda daga ciki a cikin shugabannin tsaron namu akwai waɗanda suke an riga an siye su, suma aiki taimakawa ya shigo Taimakawa wannan ta'addancin suke yi.
aiki corruption ɗin nan dai da ake hanci da ya shiga.
Ya za a yi yanzu General Tsiga da aka saki kwanan nan, wanda general Retired general na soja, aka sace shi har gida, aka zo aka ɗauke shi aka tafi da shi, wai ana cikin wannan tsukun sai wajen kwana 90 fa.
General na soja.
56.
To 56 aka zo sai da aka biya wani a wani yarin an ce miliyan 60, a wani babin kuma an ce miliyan 180. To ya ilahi, idan general ba shi da tsaro a kansa, kuma ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba, ba shi ne na uku ba, a Abuja ma an je an kashe general
da wanda aka jejjefa su a cikin ruwa da wanda za a yi su hanya.
To ya ilahi, idan sojoji manya-manya a whole general bai isa ba, wane ne kuma mu?
Allah ya kawo mafita. Alhaji Bello Sani Galadanci, ka ji sharhin da wato Malam Sidi Sharifai ya yi dangane da wannan batu da muke tattauna na karanci Wato ƙalubale da muke fuskanta a fannonin tsaro, musamman ma wanda yanzu haka ya sake dawowa, kamar yadda ya lasafta mana ko ya kasafta, Malam Awal ne wannan bayanin cewar arewa maso gabas, arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya, abin duka gabaki ɗaya mu ya tariye mana ƙawanya. Ba mu sani ba ko so ake a share mu daga doron ƙasar Najeriya, mai zama da cewar mun tafi mun bar musu filin ya zama filin bul, ko yaya al'amari? Me za ka ce?
Kawai dai shigantaka ce kawai. In gwamnati ta ga dama, ba abin da ba za a yi ba. Na ƙasa da kwana 3, 4 nan ai kin ga akwai Bayahude ai a nan ƙasar da aka ɗauke. Da yake ai gwamnati tana da sha'awa, tana da kishin ta nuna ƙasashen waje cewa ita gwani na gwana ce. Ai kin ga ba a yi awa 24 ba aka samu shi.
Aka sako.
Da 'yan jarida suka ce ya aka yi aka samu wannan Bayahudan, a kira ji abin da gwamnatin tarayya ta faɗa, wai sun samu haɗin kan ofishin jakadancin Isra'ila. To duk mutanenmu da ake kashewa kamar kiyashi tun daga sannan aka faro su Boko Haram nan, kuma abin da Sharifai yake faɗa, su Boko Haram nan fa da shauransu da ke gani makalutai ne na shegantakun daban ƙasashen yamma, a Amerika, Faranshi, har munafuka ma Ingila wacce ta raine mu, duk munafukai ne. Yanzu wannan dan uwanmu shugaban Rwanda ɗinnan Kagame, duk irin waɗannan ƙungiyoyin je kana yi ƙungiyoyin ƙarya wai na agaji na tallafa, ba wani agaji. Shegantaka ce ta Yahudu da Nasara cewa ta zama har abada a rarrafe za ku yi, ku ba za ku yi, sai dai taka taka, ba za ku miƙe ba, ku yi ku samu sawu, ku samu tafiya. Kullum a nukusa ku. Gwamnatin tarayya kowace, na da da na yanzu, idan ta ga dama tana kishin al'ummarta, za ba Amerika ba, kowace ce za a iya cewa ke wannan abun mu al'ummanmu ne a gaba da mu, in ma ta kai mu yanke hulɗar jakadanci da ku, ta je ta dawo. Ba ga ƙasashe nan ƙanana sun yi ba? Hajiya, abin da zai sa ka ga ɗaya daga cikin 'yan siyasa da ake tunƙaho da shi a ƙasar nan, jarumi ɗan kishin ƙasa kamar irin Zulum, ba ni da ra'ayin siyasa amma Zulum yana burge ni, hajiya.
Gaskiya.
Zulum muka gani a talabijin a ƙasar nan. Zulum nan kullum aƙidarsa shine kyautata wa al'ummarsa. Waɗansu suna cewa wai propaganda ce kafofin yaɗa labarai, ko ma dai propaganda ne, amma dai ta tabbata mutane sun imanin cewa yana kyautatawa a tsarin mulkinsa. Zulum mun gan shi a talabijin, mun gan shi a jaridu, ya tara duk wanda ya isa a jihar Borno, ciki har da mai martaba Shehun Borno da jigajigan gwamnatinsa da jigajigan tsaro, ga su an nuna su. Yana gaya duniya cewa shi fa al'amarin nan na rashin tsaro fa ya dawo masa gadan-gadan. Bahaushe ya ce kar Allah ya kawo ranar yabo. To duk dai abin da ake ganin kasawa mulkin Buhari, Buhari shekara 8 nan da ya mana, ai ba ma wai ya kwato ƙananan hukumomi kacokan waɗanda suke hannun Boko Haram da wajen 11 ko kafin ya tafi komai ya zama lebur, sai ka daɗe ma nan da can kafin ka sake jin an kai hari. To wannan halin da muke ciki yanzu yana nuna maka abubuwa sun daɗa sakwarkwacewa. Hajiya, abin da ya sa na ce gwamnati ta ga dama wannan shigantakar za a daina ta shine ga hujjoji da yawa banda wancan na ɗan mutum Bayahude Isra'ili. Hajiya, yau ba kwana 4 ba muka ji mai girma gwamnan Zamfara, Dr. Dauda Lawal, yana ƙorafi cewar hankalinsa ya yi dubu ya ɓaci da shi da al'ummarsa. Yaya za a zauna da jami'an tsaro da masu shari'a da duk wanda ya isa mai hannu da tsaki a kama mutane su suke haifar da tashin tashina da hallaka 'yan adam a jihar Zamfara? Dauda Lawan yake ga 'yan jaridu, hajiya, yau kwana 3, in ba Asabar ba Juma'a, in ba Asabar ba Ladi, yake cewa ga irin waɗansu daga cikin waɗannan tsinannin mutanen balo-balo, ba kunya ba tsoron Allah, sun dawo cikin Gusau suna yawo, an sako su daga Abuja. Mu waɗanne irin al'umma ne mu? Wannan ya nuna maka cewa kenan siyasar mu ba ta ci gaba ce, siyasar mu ta rashin martaba ce, siyasar mu ta rashin kishin al'umma ce, siyasar mu ta in dai wane burinsa zai kai da shi da iyalinsa da 'yan koransa, burinsa ya kai su yi iskanci a rayuwa, to ba ruwansu da jama'a. Amma akwai ranar ƙin dillanci.
Yaya mutanen da aka samu da laifi an tafi da su Abuja bayan wani lokaci har Citizen number one citizen na Zamfara, Dauda, gwamna ai ba zai faɗi ƙarya ba.
sake sako su su dawo?
Ya ce gashi nan jami'ansa sun nuna masa ga mutane da dumu-dumu. Ba fa magana kana neman wani wai Buharin daji ko wani wane ne wane ne da aka daɗe ana nema yana hallaka mutane. Waɗannan ra'ayin aina an kama su, hajiya, jami'an tsaro an tafi da su Abuja bayan wani lokaci, saboda siyasanmu ba ta kishin jama'a ba ce, gurɓatacciya ce, rubabbiya. Gashi nan yanzu waɗansu wanda suke da dama sun sa an sako su, ai ba dai su za su sako kansu ba. To a irin wannan yanayi shine ai abin da Malam Sharifa yake faɗa, yaya za a yi rayuwarmu ta inganta, tunda wanda kake takama shugabanka ne, shi kansa ya ce to shugabancin bai yadda cewa shugabancin da yake maka ya haɗa har ya lura da lafiyarka da rayuwarka da ta shauran jama'a da dukiyarku da walwalarku da zamantakewarku. Abin fa da yake faruwa kenan. To ya za a mu ga daidai, hajiya? Wannan shine fa madubin da muke kalla yanzu a Najeriya, cewar muna tare da wani shugabanci na halin ko in kula, ba ruwansu da mutane, sai dai mu ta addu'a Allah ya kawo mana ɗauki.
Insha Allah. Harkar ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Neman sauƙi da mafita sai daga wajen Allah. To amma gaskiyar lamari, Malam Awwal, ina ganin a nan za mu iya cewa kenan akwai sakaci daga gurin ita gwamnati, ko kuma ka cokan ma iya buga ƙirji mu ce ita ce ma mu matsalar mu ta tsaro, saboda ita ya kamata ta ba mu tsaron nan, kuma ta yi wa sarere da shi, ta riƙe shi, ta mai da shi kan tafin masomin asara. Tunda duk abin da
Akwai abin da ake cewa wai sabon ilimi. Sabon ilimi zafi ne da shi.
Haka ne.
Idan Alai Sharifa yana magana, za ki ga yana magana kila ya tauna sosai haka Alai Bello. Ni kuma abin da nake gani ne yanzu, abin da na karanta yanzu da abin da nake gani.
A fili.
Demokaradiyya muke yi. Gwamnatin demokaradiyya ta jama'a ce, da jama'a ke yi kuma ake yi da mun jama'a. Najeriya in dai wannan ita ce demokaradiyya kamar yadda Ali Bello ya faɗa, to ba ta yi wa ɗan arewa amfani ba.
Gaskiya ba.
Saboda kafin zuwa wannan demokaradiyyar, ina jin labari daga Sokoto sai ka tafi Borno, a tafi gabar a je a karatu, kai aure a can, a aura daga Sokoto, ana zamantakewa, hajiya, saboda tsabar zaman lafiya kusan gidan kowa mata huɗu ne, kyautata rayuwa. Amma yau ƙiri-ƙiri a arewa, kai tun ba mu yadda ba, tun malamai ba su yadda ba, tun 'yan kishin harshe ba su yadda ba, har kowa ya yadda yanzu ana ganin zama da mata ɗaya ya fi maslaha. Ba komai
Ni da akwai wanda ya ce ɗayar ma in za a raba masa biyu.
Ba komai ba ne wannan, hajiya, talauci ne da rashin kyawun yanayi da kuma yanayin da muka tsinci kanmu. Alai Sharifai ya jero, ya ambaci sunaye. Alai Bello ya ambaci sunaye. Ai alhaji, mu koma dan majalisa ne fa a ƙasar Amurka. Ya fito ya bayyana da bakinsa, Ya fito ya faɗa, ya ce Boko Haram.
ya faɗa. Tonan silili.
Tonan silili aka yi. Ya ce gwamnatin Amurka ita ɗauki nauyin Boko Haram da Faransa, kamar yadda Sharifai ya faɗa. Kin ga kenan ba ina muka dosa ba ne, ba a nan muka fara faɗin wannan batun ba. A'a, ji muka yi.
Ba ƙirƙirarren labari ba ne, gaskiya ne.
So da yanzu wani yana can a gefe wanda kila in ya yi sa'a gaske a ce an taho zaɓe an ba wa matarsa a tamfashi, an ba shi ₦100,000, yana can yana suna nan suna zagin gwamnati. Ba gwamnati muke zagi ba. Kullum hajiya idan muka zauna sai ne wani alfahari in ce matashi ne ni yau, hajiya, in dai ina da hankali ba sai na zauna wani ya ban kuɗi ba, ba sai na zauna wani ya ciyar da ni ba. To don haka ko me zai sa in zo in zauna ne wani ƙarya in ba kishin yankin ba da kishin ƙasar? Ai ba zan magana ba. To amma magana gaskiya ita ce, idan akwai laifin shugabannin mu ma akwai laifin mu. Yau yan jarida, hajiya, mutum nawa ne za su fito su faɗa abin da muke faɗa a wannan wurin? Kowane ɗan jarida jira yake a kira shi daga fadar shugaban ƙasa a bashi buhun shinkafa, ko a aiko a ce ai da wane da wane suna yi mana aiki, saboda haka a basu SNJ kana yi ka.
Ko a waya a ce alhaji ai an buga wannan labarin.
Ko a yau
ka zubar da
Haka ma zancen Haka ma yake.
ko ba gaskiya ba?
Ka zubar da martabarka.
Kimar aikin an zubar da ita.
Yan gwagwarmaya, hajiya, sun shi alai Sharifai ba ku da yawa yanzu da kuka rage. Su waye yan gwagwarmaya?
'Yan gwagwarmaya aljihu ne, saboda so suke yanzu su yi gwagwarmaya su kafa ƙungiya. Yanzu idan ba abun kunya ba, hajiya, abun kunya a arewacin Najeriya, ranar da na ga wata fasta, wallahi nan zan tafi masallaci, da na ganta kawai kawai da kai na yi yadda ka san wanda ya ga tsaraici. Wai ƙungiya ce ta kare martaba da kimar ɗan gidan shugaban ƙasar Najeriya. Wai ɗan gidan shugaban ƙasa har ya zama wani wanda wai a Kano za a kafa masa ƙungiyar kare masa martaba.
Kuma ba wani ofis na tsarin mulki da ya bashi wannan
dama.
Sannan hajiya, matasa ne fa ke
ko matar shugaban ƙasar
har matarsa ma, ai shekaran jiya ma ta ba da biliyan.
Kuma hajiya, wai matasa ne fa suke yin haka.
To ai ba su san kansu ba ne a
Hajiya, idan matasa suka riɓe suka lalace, dan girman Allah, ina ba an ce su ne ƙashin bayan al'umman ba? To sai an yi magana kuma a taso a ce mu ne matasa, a ɗauke mu, mu ma lokaci ya da za mu shugabanci. Ta ina za a
To Allah ya sa matasan namu dai ba su zama gwalagwaje ba, wato kayan miya, ko kuma ba su da burin zama wannan. Gaskiyar lamari kenan.
Akwai wani akwai wani matashi ma da yau Wataƙila da yamma 'yan sanda su zo gidan nan su lalime shi saboda ya ce wai yana jin in gwamna ya bada umarni ka fita daga wannan layin harkar state 'yan siyasa.
Masu kallo da sauraron mu, ina zuwa lokaci yayi rabin lokaci.
Shauran umarnin kuma da an ba su suna aiki, me yasa ba sa gaya mana?
Masu kallo da sauraro, kuna tare da filin Ina Muka Dosa, wato daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana.
Matashiya amma nake magana.
Kuma daga dukkanin alamu, wato wannan tattaunawa tamu tana neman ta sa kai ya caje ya ɗau ɗumi, domin na ga wato matashi ya ɗau ɗumi ƙwarai da gaske, ko da yake dattawan ma da muke tare da su a nan su maka, saboda abin ne da ciwo. Masu kallon mu da sauraro, za mu tafi hutun rabin lokaci. Insha Allahu za mu dawo nan da 'yan daƙiƙoƙi, kuma za mu ɗora akan wannan tattaunawa da muke. Kafin mu je gare ku masu kallo, ku ba mu ta da sauraro, ku ba mu taku gudunmawa da shawara domin mu lalubo bakin zaren. Masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana, inda muke gabatar muku da shiri na musamman wato akan wato kalubalen tsaro da muke fuskanta. Kuma shirin yana zuwa muku kai tsaye ne wato a daidai wannan lokaci a tagwayen tashoshin namu guda biyu da muke gabatar da shirye-shiryen namu. Har kullum muna nan a ɓangaren rediyo, wato a mita 92.3 zangon FM, sai kuma na'urar Star Times, wato ana so a kamo mu a ɓangaren talabijin kenan, muna nan a gurbi na 170, sai kuma shafinmu na sada zumunta, wato dukkanin shafukanmu na Facebook, YouTube, Twitter da dukkanin wato handles ɗin da ake gabatar da abubuwa a kafafen sada zumunta, duk muna nan Muhasa, muna gabatar muku da shirye-shirye, kuma muna jin daɗin yadda ake bibiyar mu, ake bada gudunmawa. To za mu ɗora Malam Awal, ko kuma bari in faro ta kan Malam Hamisu. Ai ka riga ka sauka, saboda na ga ka ɗau ɗumi, kada in sake baka dama, ban sani ba, kuma ina ganin kai ya kai naushi.
Ai yanzu an je an huta.
To alhamdulillah, bari in faro da Malam Sharifai. Malam Sharifai, waɗansu mutane da yawa, kamar yadda kan ɗan yi ɗan bincike bincike kuma kan ɗan tattauna kafin mu fara gabatar da shirye-shiryenmu, suna ɗan alakanta cewar yadda ƙasar Nijar ɗin nan ta fice daga cikin wannan ƙungiyoyi na waɗanda suke ta haɗaka na masu kula da wato yankin tafkin Chad ɗin nan da suke ba da wato gudunmawa don ganin an daƙile wannan harkoki ta wato insecurity da ake fama da ita. Wato wannan ficewa tata da ta yi ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin dawowar wannan harka ta 'yan ta'addan nan ka'in da na'in, musamman ma a waɗannan yankuna. Me za ka ce dangane da haka?
Wato ni ina ganin ba wai fitar tasu ce ta jawo wannan abin haka ba, domin in kin kula a yanzu cikin Nijar ɗin su masu cikin tashin hankalin suke, da su Nijar da Mali har da su Burkina Faso, duk suna cikin wannan matsalar da muke fama da ita. Haɗakar da aka yi da Najeriya shine nake son ga miki, haɗakar tamu ta ɗan yi tasiri ne zuwa wani lokaci, amma ga alama yanzu abin ya koma baya.
da Najeriya ta mu a gaba,
Ya koma baya ta fuskar ki ce wato kamar an yi watsi da su. An ga bayan tunda yanzu a baya ɗin nan babu sauran irin wannan harin da ake ta kawowa, irin kwantan bauna da ake wa sojoji da kuma irin kame garurruka da suka yi. Tunda lokacin da aka zo aka ce an kwato dukkanin garurrukan nan, tun daga nan kuma sai abin ya fara ja da baya. To yanzu irin wannan matsalar da muka shiga, musamman saboda yanzu shugabancin ƙasar nan yana hannun mutumin da yake bai san arewan nan ba.
Bai san me ake ciki ba, kuma masifar tana faruwa ne shi sai dai ya ji labari, ba za ta shafe shi kai tsaye ba. To kin ga wato mun shiga wani sabon yanayi ne da tsaron ya zama ba shi da tasiri, domin yanzu waye yake ƙasar a cikin shugabannin wanda zai tsaya a ce a yi kaza, a yi kaza, ko a kalli idansa a ce saboda shi bari a yi kaza? Kamar yadda na faɗa tun da farko, kamata ya a sake zama fa, a sake tsarin harkar tsaron ƙasar nan. Wannan yadda ake harkar nan yanzu da akwai matsala, domin duk abubuwan da aka ce aka sa ido za a yi bai yiwu ba. Ba mu ga an ɗaura kowa ba a cikin harkar tsaron nan da ake kama manya-manyan mutanen da suke yadda wannan abu, amma kamo su ba, ballantana ka san su wane ne. Kuma abin da yake nuna maka ma, tunda muna jin ƙanƙananan sojoji da waɗansu, kai babban soja ma ya faɗa ai kwanaki, wani general ya yi magana akan cewa sun san cewa kuɗaɗe ake kawo daga ƙasashen waje ana ba mutane suna wannan lamari. In an kawo kuɗaɗen nan, aikin gade ba ƙasa za a je a zubar a ce a ɗiba ba. Waɗansu daga cikin su waɗanda suke wannan harka su za a ba kuɗin kada su yi, kamar yadda kuɗin da ake turowa daga Dubai ɗin nan, waɗanda aka ce ana karɓa a POS wurare daban-daban wanda aka masu POS, duk ba mu ga waɗanda aka kama ɗin ba, ballantana waɗanda suka ba. Kuma waɗanda ake baiwa ɗin me suke da shi, suwa suke zuwa su tara su ba su bindigogi da 'yan ta'addan nan suke takama da su sun fi na sojojinmu. Yara ga su nan za a riƙa ba su bindigogi, tsofaffi ne na da waɗanda ba sababbi na zamani ba. Su kuma da sababbi na zamani za su zo, wanda za ka riƙa mamaki ta ina aka shigo da su. Na farko dai ba inda aka yadda a sai da irin waɗannan bindigogin ana dole shigo da su ake yi ta bayan fage. Hanyoyinmu na ruwan nan ga su nan, ba wani control da ake da su. Munan arewa tuntuni tun da aka rufe bodojinmu aka ce saboda tsaro ne ko tun Buhari da aka rufe, ina zaton har yanzu ba a buɗe ba. So kin ga ta ina ake kawo irin waɗannan bindigogi, kuma ina kuɗaɗen? Bindiga ɗaya nawa ake siyanta? Karama irin AK-47 ma nawa ake faɗa, miliyon da ake faɗa, ballantana irin waɗannan sababbi waɗanda ake nuna mana cewa gashi da su suke yi, sun fi ƙarfin na sojoji da sauransu. To ni dai kawai abin da nake gani, zama ya kamata a sake gaskiya, a sake tsarin tsaro, security architecture kamar da sukan ce da Turanci, a sake tsarin tsaro. Yaya za a yi dan Allah dan Annabi, kamar a Katsina a ce an ɗauki general guda an shiga da shi daji a yi kwana wajen 60 ko da 50 da wani abu, a ce wai ba wanda ya san wannan dajin? Nawa ne dajin Katsina? A area yake. Nawa ne dajin Katsina da ba za a iya shiga a yi ba? Na Filato da aka zo lokacin da aka kashe Janar Alkali, ya aka yi da sojoji suka yi niyya lalle sai an fito da abin, ba a fito ba? To wannan ma ya kamata yanzu nan duk inda yan dajin nan suke, kamar yadda suka fara yi a hanyar Abuja ɗin suka kwashi mutane suka shiga cikin dazuzzuka, an san duk ƙauyukan da suke nan wajen. Amma ya aka yi? Duk sai da aka je aka tare kuɗi aka kai. Kuma ya za a ce da ni wai kuɗaɗe masu ɗimbin yawa irin wannan, miliyan 200, miliyan 160, miliyan 100, akwai lokacin ma da suke neman 1 biliyan. To duk an tattara kuɗin nan, ina suke tafiya? Kuɗin nan za su zauna a daji?
Ta ina za
Ta ina za a fitar da su? Dole kuɗin nan ba za su zauna a hannu ba, kuma ba za a iya kai cash ba. Dole sai dai transfer ta hanyoyi daban-daban, wanda dole in gwamnati tana so za ta iya
gani. A'a, to ba da akwai ba da aka yi matar wani gwamna ne ta je ta yi liƙi da kuɗaɗe ne, ko aka sace kuɗin liƙi, na manta labarin yadda yake dai. Amma da aka zo aka je aka riƙa bin masu POS ana kamowa ɗaya ɗaya ɗaya, ga irin kuɗaɗen, ga lambobin kuɗaɗen da aka ɗauka su ne
barayin da abin da ya shafe su za a ga doka.
To Allah dai ba mu fita.
Bari in dawo ya shafe su suna da interest a kai.
Za a iya
doka za ta yi.
Na dawo gare ka, Alhaji Bello. Gaskiya mukan ganin cewa ba kuma magani ba ne, tabbas ni wannan na sha alwashi cewar arewacin ƙasar nan mu ne tushen cin zaɓen kowane irin shugaban ƙasa da za a samu a saka a cikin ita wannan ƙasa ta mu har ya shugabance mu.
Tun daga tarayyar farko.
Yawwa, tun daga tarayyar farko. To kuma sannan a lokacin da, lokacin su iyayenmu, Iyayen ƙasa su Sardauna da suka tafi, akwai kyakkyawan mu'amala da alaƙa da irin su Zik, irin su Awolowo, su Malam Aminu Kano, duk gaba ɗayan su ga su dai kaga ƙabilu ne, amma ya zama da cewar mun san uwa ɗaya uba ɗaya, sai dai kowa ya san gidan babansa, dole in dare yayi can zai je ya kwana. An zo mu'amala kuma za a haɗa ai mu'amala tare a gurin. To me yasa wato 'yan siyasan mu na yanzu, wanda kusan duk su ne ummul aba'isin muke ganin watakila na waɗannan ƙalubale da muke samu na harkokin tsaron nan, because saboda inda sun tsaya sun jajirce akan lamura cewar ga su ne wakilai na al'umma, dole ne a kyautata musu, a inganta su, saboda su suka zaɓo suka kawo suka ce su haka, watakila da ba a samu haka ba. Me za ka ce dangane da ɗan wannan jawabi da na yi?
Bambancin da shugabannin da 'yan siyasa har ma ma'aikata da, sai ka samu mutumin Bauchi yana can wajen Otukpo yana jin ƙanshin Inyamurai da sunan Northern Region, gwamnatin jihar Arewa aka tura shi aiki, ko yana ƙaramin ma'aikaci a kawu, ko mai sha'anin kuɗi, ko injiniya, ko ɗan safiyo, ko malamin makaranta, kuma arewan ce a gabansu. Allurar da marigayi Sardauna da Tafawa Balewa da su Malam Ibrahim Imam da su Joseph Sawon Tarka da su sa Ibrahim Musa Gashash haka suka yi musu cewar arewar aiki, ba maganar wani Kirista ne ko mara addini ko Bahaushe ne daga Bauchi ko daga Katsina ko daga Gwandu. Magana ita ce an tafi gaba gadi, abinda ake yi shine ya za a kare martaba da kima ta al'umma. Siyasar da suka yi kenan. Yanzu hajiya, siyasar da muke yanzu ita ce bayan ma ta Annabi Shahu ce, in ta kai maka kai da 'yan kuranka da iyalinka, to shauran jama'a ko oho ba abin da ya dame ka. Wato wannan maganar da kika yi tana da kyau hajiya, saboda duk waɗannan maganganun da muke, tsaro ko ba tsaro, ko gwamnati tana nuna halin ko in kula, Alhaji Muhammad Awal Suleiman, ai mu kanmu masu zaɓe muna da laifi. Yaya za ka zaɓi mutum ya tafan maka Abuja ya yi shekara 4 bai taɓuka ko a rediyo ba taɓa jin gudunmawarsa ba.
Kuma ya dawo ka sake zaɓensa.
Kuma ba ruwansa da wani walwala. Yanzu jiya nake gani rahoto, wannan yaron nan, ko I'm sorry, ba wai na raina shi ba, mai girma Sanata Kawu, ga hanya ta Kano zuwa Maiduguri ɗin nan, an nuna shi jiya da ministan ayyuka na ƙasa Umahi cewa an ba da miliyan biliyan 100 da wani abu. Wannan rasa mutane da muke ta yi, an ce akalla an rasa mutum ya fi 700 a 'yan shekarun bayan nan kan hatsari da ake wannan yanki namu daga Kano zuwa ka tafi ka shiga Jigawa har wani ɓangare na Bauchi. In kai can gaba daga wajen Kiyawa, an kai gaba luwai luwai, komai yana tafiya. A nan fa shugaban kwamitin ayyuka na Senate tsohon gwamnan Kano ne, faɗan gai ne.
Kabir Gaya.
Muna da 'yan reps yanzu, shi kawun ya shigo, shi ma kawun ai akwai yaƙi, area yaƙi, duk da dai namu ne dan gwagwarmaya, akwai area yaƙi kasan kai da zamu shata masa kwanan nan. Yaya kwanan nan irin wannan abubuwan suna fitowa ba ma jin motsin su shi ma a majalisa? Ai gara mu riƙa cauɗa musu bulala. Hajiya, muna da shugabanni da 'yan majalisa da wakilai waɗanda ba ruwansu da mu. Kuma kai Awwalu, 'yan kafofin yaɗa labarai, ni ina ba da shawara ku ci gaba da cauɗa bulala da kuke yi, kuna yi wa wakilanmu da naɗaɗɗu ministoci kenan da shugabannin ma'aikatu iya wannan aka bala, saboda yanzu yawancin ko ina ma ka taɓa za ka je Yarabawa ne. Sanata Ndume ya yi magana shekaran jiya, an yi ca a kansa. Jiya an sa mai magana da shugaban ƙasa Bayo Onanuga yana cewa wai wane ne ya za ku raina mutane? Mutumin nan duk wata kujera da take da tasiri ko take da za a sarrafa kuɗi da dukiyar ƙasar nan, bai rabe ne akai shari'a, bai rabe ne akai insurance, bai rabe ne ba federal character.
Federal character wannan
Kuma muna da hukuma da ake cewa Federal Character Commission. Abinda Ndume ya faɗa kenan, cewa ba abu wannan sashen da ya tanadi wannan an mai da mutane mahaukata, kuma an muku zancen to in ba so suke su yi a dudo su balle ta can ta can.
Ina ganin ya kamata shi ma ya kamata mu
Mu ai tun su Murtala ma suna nan suna manjo, ake cewa kowa ma ya kama gabansa, suka ki. Mu ba ruwanmu. Mu mun yi imani da mu da yan uwanmu Kirista na arewa, mun yi imani cewa duk bakin da Allah ya tsaga zai ciyar da shi. Waɗancan ƙasashe da kuke magana, Nijar, Mali da Burkina Faso, duk da a kulle suke, aka ce a kulle ba a bakin ruwa ba, ai gashi nan ba su daina cin abinci ba. Ai ana ganin abubuwan da suke fitowa daga Burkina Faso. Nan ba kwana 4 ma sun sake kai masa hari. Duk wannan shegantakar, hajiya, Waɗannan dai tsinannu Yahudu da Nasara su ne suke kukkullawa, su ne a ƙauyukanmu nan da can a wani za ka ji an ce an ga jirgi mai tashin angulu da fararen mutane sun ajiye kuɗi da makamai da abinci da magunguna.
Su ne.
Amma gwamnatin tarayya da hukumomin tsaron mu ba wani wanda za ka ji an ce yau an kama ko an ɗau mataki a kansa.
Kafin mu buɗe
Dole mu yi rubdugu kafofin yaɗa labarai, waɗannan abubuwa a ci gaba da yayata su, saboda mutane sa in ba a yayata ba, mutane addu'a duk da za su yi sai an su faɗakar da su. Saboda kafofin yaɗa labarai a wani kuna da a tashi a farka, ko a wani shiri a ɗan yi wani abu a saka takensa kaza da ka samu sani ba mu da ƙasar da tafi wannan. Wakilan mu, ku tsaya ku yi abin da jama'a suke so, ba sharholiya ba.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, akwai wata tambaya da na so in yi wa Malam Awal, amma bari mu fara buɗe layin mu na waya. In kira bai shigo ba sai mu koma kanta dangane da maganar makamai da Malam Hamisu yake cewa ana ta kama su ko ana shigo da su. Muna nan akan layi na wato 09122223000 shine layin da za a same mu a kai, filin Ina Muka Dosa, domin mu ji irin gudunmawar ku. Kada a manta muna tattaunawa ne akan matsalar kalubalen tsaro da wato take nema ta zame mana wato kadangaren bakin tulu. A ok, to shirin ma kiran ya yanke. Ok, na ɗauka kamar ya shigo kuma wani yake neman ya zame mana tarnaki, wato mu ma rasa inda za mu sa kallon mu, tunda in an ce duk magana ce ke. To alhamdulillah, ga kiran nan ma shigo. Salamu alaikum. Ayya, to akwai ɗan ƙalubalen dai wato da ake cewa na wato connectivity ko
Ai wato zancen rashin tsaron nan.
Salamu alaikum. Barka ka dai, da wa muke magana? To Malam Yusufa, kana tare da filin Ina Muka Dosa daga Muhasa Rediyo, da Hausa muke magana. Amin dan arzikin Annabi.
Da da abubuwan suke faruwa a ƙasa da jihohin mu gabaki da Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabi.
Sannan kuma ƙwarai da gaske waɗannan mutane guda biyu, ba siyasa ba, Kawu Sumaila da wannan bawan Allah Ali Jantari, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Dan ni kan ina bibiyar sosai, ina ganin abubuwa da suke ya kamata a ce ɗan majalisun mu shawara muke da su. Yawan da 'yan majalisun mu na dattawa. Ni koyi da waɗannan mutane, ni ya tabbata waɗannan mutane ina ganin ƙoƙarin kuma suna yin abin da ya dace.
Haka ne.
Ubangiji Allah ya karkato da hankulan shugabannin mu su dawo su ba su mu muna cikin wani hali, ya kamata a cire siyasa, a cire adawa, a cire kabilanci. Yau yankin ma yi abin da ya dace, in ba haka ba wallahi tallahi kasan tamu sai da kawai mutum. Ubangiji Allah kawo mana sauƙi, tashi lafiya.
Mun gode ƙwarai da gaske Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa taka da ka ba da, kuma insha Allahu muna ganin kamar suna sauraron mu za su ji, za kuma ya aiki da ita. Salamu alaikum. Ina Muka Dosa, wa yake magana da mu?
To sai mun san kanmu za mu san inda ma za mu dosa.
To Allah ya ba mu mafita.
Yau to kai zai kuna tare da Ibrahim Mai Karfe daga nan gari Ibrahim Ma'arfa Islamiyya. Ƙungiyar Kurna Ina Mafita.
To Allah ya ba mu mafita ga baki ɗaya a shashin arewa.
Yanzu abin da nake so gaba ɗaya yan arewa mu inda shugabanninmu da za su gane wani abu. A fuskanci matsalar tsaron nan. A ga inda za a kawo ƙarshen ta. Saboda inda ba a kawo ƙarshen ta ba, duk wani abu da za a yi daga baya ne. Yanzu kin ga za ka iya tafiya daga nan da zan so hanyar Funtuwa ɗin nan ka tafi, hanyar Katsina ɗin nan, hanyar Zaria ɗin nan, ina ne. To amma yanzu duk kana tafiya fa kana da ko a nan din ma ai za a fara da shi shigo mana jihar Kano. To dan dai Allah ya sa ana jajirce ana sanin abubuwan da ake. Kuma jirgin misali da ake ce an ana ganin jirage da wani waye din, ai akwai na'urorin da za a iya riƙe shi ko ai wasu abubuwan haka, ya za a zo a dinga irin wannan abu. Dan Allah da annabi shugabanninmu wanda kuke da kishi, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa mutane talakawa haka.
Gaskiya.
To saboda ni ban ga dalilin ba, ga arziki a ƙasar mu an hana mu ci arzikin sa, kuma an zo ana samun mutane suna kwance a gidajen su da iyalansu da komai, ga sun fito suna gudu, wani ma bai san inda za shi ba da waye. Wannan tsarin ba ku san fa yadda za ku gyara shi, ko ku gyara shi ba to mutane za su iya gyara da kansu. To amma ku ba ma su a kai wannan matakin na ku kuma matasa zan dawo kanku. An riga an kawo muku wasannin bas da wasanni haka da ana ɗauke muku hankali, ba ana ku aka koyi wannan ba, amma ku rinka duba wani me bayan ku, me za ku bari a bayan ku. In kuma kun ji to kuna kallo za ku ga wallahi an zo abu ne zai kuma na kudu ai suna ƙoƙari. Duk wannan ba matsala za ku ga ba a yin ta a kudu akan yadda ake yin ta a arewa. Jihohi nawa yanzu aka kama aka irin wannan abu namu ya sauka ba a yi wani abu ba. Sai duk wani titi da za a yi da wani abu da za a yi, wallahi ba na goyon bayan sa ba a gyara mana matsalar tsaron nan. Kuma duk wanda yanzu ba ta ake an kama wasu ba daga Zamfara an za su ce su ba, ai gwamna yana da damar da zai haɗa kai da yan majalisun mu da waye a kama a yi musu.
Kuma da an yi wani abu, abin da zai baku mamaki, an kama mutane da ko an dan hukunta su ko an yi wani abu, sai ku ga an zo ana ta kakkama mutane, ko kuma za a yi zaɓe sai a kai mutane 6,000 dubu waye jami'an tsaro, amma ya shiga can ga ita ake abin da ai ta kira, ai ta kira, a zo a rasa abin da za a yi. To a ji tsoron Allah, a sa abin da za a tausaya wa talaka.
To amin.
Na gode, a tashi lafiya.
To madalla, mu ma mun gode da wannan gudunmawa da ka bamu, kuma da fatan Allah ya sa shugabannin
Wannan na Zamfaran da malamin yake faɗa, Kurna Kurna ina mafita. Ai abin da gwamna Dauda Lawal yake faɗa, ai waɗannan an kama su ne tare da jami'an wanda ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, an kai su kuma bayan ɗan wani lokaci yanzu gashi ana ganin barbushin su suna ta yawo a
Kafin ma a sako su sai da suka cika baki suka ce sako
To ai kamar
suka ce Kwarai da gaske haka gwamna ya faɗa, sai da suka cika baki.
su za a yi. Gwamna ya faɗa da
Allah ya bamu mafita.
Yana cewa ya haɗa baki da 'yan majalisa, ai su 'yan majalisa ba a ƙarƙashin suke ba.
Salamu alaikum. Wa alaika salam wa rahmatullah. Ana tare da filin Ina Muka Dosa kai tsaye daga nan Muhasa Rediyo da Talabijin.
An gaishe ku, kuma kuna magana da Alhaji Kabiru daga
Birnin Kebbi. Alhamdulillah, muna da godiya da gudunmuwa.
Yanzu ina garin ku.
To masha Allah.
Ban me kuke tattaunawa ba.
Yake.
Amma kawai na kira ne, na take ne kira kuma na yi zo daidai na kama.
Muna tattaunawa ne akan matsalar wato kalubalen tsaro da ta sake dawowa, musamman ma a wannan shiya tamu ta arewacin ƙasar nan.
Mu muke fama da matsalar tsaron nan, za mu taho yanzu can wurin Birnin Kebbi nan, wurin Argungu shekaran jiya. Haka suka zo suka dinga kora mutane kamar dabbobi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
A gani abin da ba mu taɓa gani ba, mutanen da kika san Turawa buzaye haka
Wa iyazu billah.
In duka ce ta ganta, wallahi tallahi da an buga hankalin ki dole ya tashi.
Lakurawa ke.
Gaskiya Allah ya kawo mana mafita.
Ubangiji dai sai dai Allah mu roƙi Ubangiji Allah kai mana tsari.
Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya tsare mana rayukanmu da dukiyoyinmu.
Amin.
Amin ya rabbi.
Farkon
An gode, an gode.
To To alhamdulillah, mun gode da wannan gudunmawa ta.
Hanya ne.
Ai Malam Awal ya ambata wannan batun na Kebbi farkon shirin nan.
Ya faɗa farkon shirin, haka ne. Da kuma maganar wannan da nake cewa ma Malam Awal nake son ya ɗan yi mana magana akai, ko a ɗan yi ɗan tsokaci ko ya yake sharhi, shine kan maganar wato to ga wani kiran ya shigo. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa amina, muna tare da wa?
Farko ina muku fatan alkhairi kuma ina muku barka da aiki.
To alhamdulillah, wa ke magana?
Mai magana Malam Basi ne kan da garin Kunya.
To Malam Basi.
Ni babban tashin hankali ma mu da muke a karkara nan, wallahi ni dai nake kamar abin sai tunan ne ko mene ne, tun da gashi dai kai ga damuna gashi ta fara kankama, gashi ana muna ganin alamu. Tunda a rahoton ma da yake zuwa mana a jiya ma an yi shi a nan cikin jihar Kano. An yi shi ruwan sama, to kuma gashi matsalar tsaron tana nema ta dawo. Dan Allah muna roƙon mahukunta su dage sosai ƙwarai ƙwarai da gaske a duba wannan tsaro, saboda ka an maimaita abin da aka maimaita a shekarun baya a rashin noman nan. A zo ana noman nan ana ɗauke mutane ko kuma ana hana mutane masu noma. Dan Allah a duba wannan lamari ne na harkar tsaron nan, saboda ina ganin kuma sun sai abin ne da damuna yanzu, in damuna ta zo kuma ya sa hana mu noman nan, tun daga shi don muna tunanin kamar gashi abin ya taho.
To insha Allahu, insha Allahu Allah zai shiga cikin lamura, kuma insha Allahu da kiranye kiranye.
Amin, amin.
Wanda suke hali a cikin wannan tsaro, Allah ya kawo musu sauƙi da mafita.
Amin ya rabbi. Amin.
Ina muku fatan alkhairi, Malam ba su ne tafi da garin Kunya, a tashi lafiya.
To muna godiya Malam Basi da wannan gudunmawa da ka bada kai ma da kuma kiran da kai, da fatan Allah ya sa hukumomin da abin ya shafa za su ji. Da dai sauran 'yan daƙiƙoƙi kaɗan mu kammala shirin namu, amma da na so a ce Malam Awal ya ɗan yi mana bayani dangane da wato makamai da ake kamawa ana shigo da su. Kaji a ce a jirgin sama an shigo da makamai, an kama consignment gari guda, haka a motoci an kama su gari guda. To amma daga wannan hoto da aka nuno mana aka ce an kama an saka su, sai ka ji magana ta yi shiru ta yi ɗin. Me mafita?
Hajiya, cin hanci da rashawa. Su a filin jirgi, hukumar immigration, wato hukumar shige da fice, hukumar custom idan an fito, hukumar 'yan sanda da sojoji, da mu komo kan shugabannin, kamar da Alhaji Bello ya faɗa, duk wanda aka kama yana da wani. Yau duk wani shashasha wanda kake gani cewa ya kamata a ce in an je an kulle shi a yanke masa shekara 200 da aiki, ya je ya riƙa noma.
To bari ga kira ya shigo, bari mu ansa kamar kira na ƙarshe.
Ana ciyar da mutanen
Salamu alaikum. A gurguje, me zaka ce? Lokaci ya yi hali kuma kiran naka ya zo, muka ce bari mu ansa. Inna ilaihi raji'un.
Kawo mana abin da ya fara kai a gare mu.
Amin. Ya rabbi.
Waye shi?
Ba mu san mai magana ba.
Wannan abubuwan da Ke faruwa a garin mu, muna ganin abu na zahiri a zahiri, ba wai labari ba ne.
Ba wasan kwaikwayo ba ne.
A gaban mu za su zo su sha shayi, su komai da makamansu da komai, haka za su zo su uzurin su su fita daga cikin gari. Lokacin da suka samu dama kuma su zo su ɗauki wanda suke so su fita.
Daga wane yankin kake magana? Daga wane yankin kake magana?
Ni mutumin Kano ne, amma mutum ne mai shiga gurare daban-daban.
Eh.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ya sunanka to?
Abubakar Gidan Deri, ƙaramar hukumar Rano.
Masha Allah. To ai da na ji ka ce kuna ganin su su zo gurin ku su sha shayi a nan ranan ne ko a wani gurin in ka je?
Yawwa, a yankin kamar yankin Kaduna ta Arewa.
To mun gode madalla, Allah saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, filin Ina Muka Dosa kenan wanda ya zo muku kai tsaye daga Muhasa Rediyo da Talabijin, wato tagwayen tashoshinmu da kuma kafafun ta sada zumunta, wato duk kun kalle mu. Mu ma kuma mun ji ku kun ba da taku gudunmawar, alhamdulillah. A madadin mamallakin wannan tashoshi masu albarka, wato Malam Muhammad Baban Dede, da ita general manager mai kula da al'amura da kai komo na ishi wannan gida mai albarka, Hajiya Aisha Sule, da mataimakanta Malama Halima Djimrao da Malam Awwal matashi na matasa mai tashi, yau ba a kirarin ba, sai kuma jagoranmu Malam Abdulkarim Muhammad, da yan uwana yayyena da muka gabatar da shirin, da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa shirin ya zo gare ku. Ni Gamba Ahmad Mustapha har kullum nake cewa mun lafiya.